Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Short episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ka wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake dokawa a reach out to Qibla FM duk lokacin da muke shiri. An mutum kana da wani contribution, kana ka kira ka zo ka faɗi, amma ba kowane shiri muke ba da dama a kira ba. Amma in an ba da dama a kira, in kana da take, za ka yi ka kira duk lokacin da muke shiri. Me ke faruwa a duniya muna zo da shi, kuma muna to duniyarmu muna kawo muku da latest development da kuma happenings. Za mu tafi Ghana, akwai wani very important wato maganan da yake daga Ghana da ya kamata mutane su sani. Very important. Let's go. Awesome. Na ce muku welcome to Qibla FM again, suna na Fuad Umar. Za mu tafi daga Ghana mu yi magana, kuma wannan magana kuma a batun Ghana ne, kuma Africa da kuma duniya ne. Shi yasa duk da kake abin zai shafe ka, zai shafe ka one way or the other. Wato shani wannan annoban ya take wani turn daga Ghana. Governmentin Ghana ta doki wani mataki starting yau, yau ga ranar Tuesday ga. Duk wanda za ka shigo Ghana, ta za ka fly into Ghana cikin iska, in jirgin saman da ya zo da kai cikin Ghana, gwamnatin Ghana wai za ta fine wannan airline nan $3,500. Shi sa kowane mutum ɗaya da jirgin sama da za su shigo da shi cikin Ghana, gwamnatin Ghana zai fine wannan airline companies nan wato $3,500 kowane mutum ɗaya. Last week, wato ministry na Ghana, health ministry, sun ba da wannan order, suka ce wai ba su so wani jirgin sama, kamfanonin da suke aiki shigowa da mutane cikin jiragen sama, ba su so su shigo musu da wani mutane wanda yake suna tare da wannan ciwo na coronavirus. In sun test positive, kar su shigo Ghana. In sun shigo, to wannan airline companies nan za a fine su $3,500 each of them. To akwai wanda suka ce wai wannan mataki ya dace domin gwamnatin Ghana za ta taimaka ta protect citizens, domin already an ka duba cikin Ghana, mutanen da yake an musu allura na vaccination just around 5%, 5% aka yi. To sauran mutanen na 95% population Ghana ba yi alluran nan ba. Ga sabon annoban kuma ya shigo. To yanzu gwamnatin Ghana tana take measures yadda za ta yi ta contain wannan new surge da aka samu na coronavirus. Akwai wanda yake suna cikin farin ciki ƙwarai da wannan development, amma wasu suka ce wai lokacin da gwamnati ta zo da wanga wato order ga yayi too negative, domin a ganin su wai holiday seasons ne, ana zuwa, mutane sun zo su celebrate Christmas, akwai wanda za su zo for other holidays, New Year kuma na zuwa, mutane sun plan month ahead, watannin da ya wuce suka sai plane ticket, suka yi arrangement za su zo Ghana. To yanzu da yawa mutane kuma ticket da suka sayin ba refund, ba refund. In ka biya kuɗin na shi kenan za su zo. To amma nan she gwamnatin da yake so ya yi ma wannan mutanen adalci, shi ya ce in aka kawo su, aka yi musu test daga airport, in suna da wannan coronavirus, sun test positive, to su wannan mutanen nan an sake su sun shiga, amma airline companies nan an fine su 3,500. Nan wasu suka ce wannan matakin hankali bai doka, hankali bai doka, domin me? In dai gwamnati tana son ta kiyaye lafiyan mutanen kasa, ta kaka za ta bari waɗannan mutanen da suke tare da wannan ciwon nan su shiga, amma she su bi kuma suna neman kuɗi wurin wato airline companies nan? Wasu suka ce wai approaching ga yayi kaman batun kuɗi ƙwarai, ya kamata a take measures nan kan waɗanda yake ba su da wato suka testa positive nan. To in ji gwamnatin Ghana kuma wai waɗanda yake sun test wannan positive nan, anyan da za a bi da su ne a da su yi alluran nan ko su koma.
To nan an samu matsala, in ji wasu kuma expert da yake sun duba shanin nan, domin wani na nan kila ya yi alluran nan, amma kaya ka samu kuma wanga negative testing nan yana happen waƙa nan. An samu cases wasu da yake sun yi alluran nan su ɗaya, su biyu, amma in suka je later on sha testing kuma sai su ce sun test positive. To daga Ghana ya yi difficult su yi su handle irin wanga confusion da zai faru daga airport nan. Yanzu yau aka fara wannan measure ga, amma in aka kusa ta wato Christmas holiday na da kuma ta lokacin ƙarshen shekara, New Year time na, wurin na airport nan ya yi zafi sosai sosai sosai. Shi yasa ba mu sani ba wani measures kuma suka take su control wannan anger da za a gani, domin an yi fushi sosai. To wasu na gan kaman timing na is very sensitive, very sensitive. Akwai wata bauyan Allah da ta ita take magana, ta ce wai ita da 'ya'yanta guda guda shida sun prepare za su Ghana, kuma sun yi allura, amma abin da ke cikin ne ita ta allura su biyu, ta je kuma ta test kuma positive. Abin nan ya bata mamaki, amma in ji doctor suka ce wai kan faruwa haka nan. To irin wanga mace in ta tafi daga Ghana, ya abin zai kasance? Shin za a bari ta shiga ne ko dai a'a za su masa su yi mata sabon allura? Shine wani abu kuma da yake ana tsoro a wannan wurin nan, domin in ka tun kaya alluran nan, in ka yi na farko ana ce maka ka bari kusan watanni sannan a yi maka na biyun nan. To yanzu in dai ta yi wannan alluran, she ta tafi Ghana, she aka yi mata test daga airport, she come out positive. To nan kaga an masa mata ta yi sabon alluran kenan, sannan ta zauna wani wuri ta kade wasu kwanuka sannan ta shiga cikin ƙasar nan. Wannan very complicated situation ne, amma in ji government wai measure na yana da very important, ya kamata su yi domin waɗanda su airline companies na su kuma suka ji zafi wannan $3,500 fine na su sun yi homework su daga garuruwan da za su kwaso mutanen su kawo su Ghana nan, sun duduba su da kyau, su make sure kamar suna testing su sannan su kawo su. Amma nan airline companies nan, wanga plane companies da suke zo da mutane, airline companies ba su da wannan capacity su yi wannan testing nan. Garuruwa da dama ba su da wato right su test mutum wasu wuraren nan. To inda ba su da doka bai ba su dama su yi wannan aiki ba, su da kansu ba su sai da su shut down a flight into Ghana kenan, wanda kuma da yake in aka yi haka ya affect economy Ghana sosai, domin in aka ce za a fine su $3,500 for each positive wato passenger da suka kawo. Airlines nan da dama inda kuma doka ya ce wai su make sure kamar suna check wa ke test positive or negative. Kana zuwa musu da card ne, ka zo ka gwada musu kaman ka yi alluran nan na annoban, she su baka dama ka board. To in suka yi wannan nan, zai yi kuma kafin ka zo ka land Ghana nan ka test positive, zai yi haka nan. To in ka test positive, su kuma yanzu ga dun da yake sun yi homework su da inda suka doka kan nan, an penalize su $3,500 each. To wannan wani abu ne da yake ana gan kamar airline companies nan su move su kuma su resist iri wanga abin. In government kuma ya insist, ya ce a she sun biya wannan kudade, to ba shakka an samu wani interference cikin wannan wato abin da yake yana gudana. Yanzu nan da muke magana on Cable FM, mun samu labari wo daga airport na sun so samun headaches na already. Wasu suna zuwa su test positive, amma sai su ce kamar a sun yi allura, sai kuma ana insist kuma wai sai su sake sabon allura. Mai shi na ga kaman an ce mishi a bayan na farkon ya jira watanni sannan ya yi. To nan matsala ne, in ya doki na biyu lokacin kuma bai kai ba aka masa mishi ya yi, zai ya kama wani ciwo daban daga wurin nan. To wanga duka aka ce wai government ya kamata ta duba kata masa da wato mutane wanda za a kawo su wurin nan. Amma government ta bar suka shiga, ta bi airlines ta ce su biya $3,500 each, bi ma'ana ciwon nan da ya shiga kasan an shiga, amma ana bin wa a biya kuɗin nan. Bi ma'ana wasu sun ce business ne, government batun kuɗin nan ne ya dame ta.
Wai batun kuɗi nan ne, amma muna monitor wannan situation ga on Qibla FM. Mun ba ku more da yake yau wannan policy ga ya kick in, yau aka so ma yin wannan abin nan. Shi yasa zuwa gobe za mu fara jin yanda wato airline companies na za su respond, da waɗanda kuma suka shiga Ghana through air suka samu matsala, su kuma sun fara maganganunsu. Amma in an magance wannan jiragen saman nan da ke shigowa da mutanen nan, bodan da Ghana da Togo da Ivory Coast da wato Burkina Faso, wannan wurin nan wani penalty ke wurin nan, wurin kuma mutane sun fi yawa shigowa, mutane sun fi yawa shigowa. Shi yasa in aka focus kan airport nan, wanga wurare uku da na faɗin nan an fi yawa wurin nan, akwai matsala nan, amma muna monitor, mun keeping ku updated. Until the next one, suna na Fuadu Umar, and I hope you have a good night.